الرجوع إلى الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yau za mu tashi akan abin da mai littafi ya kawo mana, za mu gamu a shafi na 43 ko? Al-mu'ataba, zargin kai. Mu'ataba, zargin kai ko rena kai. An lura shine mu'ataba. Kaman Annabi Suleiman da ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihina. To nan shi ma mu'ataba ne a kansa. Misali, bai yadda shi ne zai iya komai ba, Allah ya masa komai, da fa mun gode ma, da kaga ya rena abin da ya na godiya. To kuma ƙarshen godiyan Allah kenan ka ji cewa ka gaza ba za ka iya ba. To kaɗan daga ciki wani ɓangare ne shi ma na mu'ataba. To ya ce mana al-mu'ataba, a rena kai. Ka gani ko? Shi ne ke cewa ayyuhal insan, ya kai mutum, inna a'ada aduwaka, babban maƙiyinka wanda ya fi kowa ƙinka, ya ce nafsukan lati bai na jambaika, ina ce nafsinka wadda take tsakankanin jambaika, gyaffanka guda biyu. An lura? Tsakankanin in aka yanka mutum gida biyu zai rayu, nafsu ɗin za ta tafi da bashi waje. Kinaya ce ake kawo mana cewa abin nan wanda yake tsakankanin gyaffanka biyu, saboda shine ƙarshen abin nan ishrafi na ɗan adantaka da kuma shaksiya. To shine maƙiyinka babban gaya ma shi waye mafi kowa kyamarka a garin nan ko a cikin jama'a ko a kaza kaza, ce ya ce nafsukan lati baina jambaika. Yace wa qad khuliqat amaratun bisu, ita dama an yi ta ne ta kasance mai ba da umarni da mummunan aiki, mayyanatun ila sharri, mai karkata zuwa ga sharri, farraratun min alkhairi, mai gudu daga alheri. Kun lura? Mayyalatun ila sharri farraratun min alkhairi, mai karkata zuwa ga sharri, mai guduwa daga abin alheri. To yanzu ya za yi? Haka ne ko? Wa umirta bi tazkiyatiha, kai kuma aka umarce ka, shine wa umirta, aka umarce ka. Ka gani ko? In ka ce wa amarta, ka ba da umarni. Wa umirta, wa umirtu an a'budallaha rabbal, an umarce ni in bauta Allah ubangijin talikai. To nan ma haka, wa umirta, sai aka umarce ka bi tazkiyatiha, da tsarkake ta, kaman ya wata qawimiha, da saitata, wa qaudiha bi salasilil qahri, da kuma dabaibaye ta da salasil, sarƙoƙi na ƙahar, na rinjaye, na fin ƙarfi, ba za ka fi ƙarfinta. An umarce ka ka gwada mata ba sani ba sabo, ita wa annabsu ɗinka. Ka gani ko? Ila ibadati rabbiha, ka kora ta da salasil ko ka ɗaure ta da salasil na rinjaye na fin ƙarfi, ila ibadati rabbiha, zuwa bautar ubangijinta, wa khaliqiha, ma halicinta. Wannan ila za ta zama fi, ka dabaibaye ta cikin bautar ubangijinta, ila mai ma'ana fi, wa khaliqiha, mahalicinta. Ka gani ko? Wa bi maniha umirta, har wala yau an umarce ka bi maniha, wawi ga yana aka ƙara mana wawi a gaba ko? Wa bi man'iha, an umarce ka har wala da hana ta an shahawatiha, ga duk abin da ta ga dama, shine abin da take so, an umarce ka ka hana ta yin abin da ta ga dama. Wa fitsamiha kuma anil lazzati, an umarce ka har wala yau ka yaye ta anil lazzati, daga abubuwa na jin daɗi, kamar yadda uwa take yaye ɗanta, ai yana jin daɗin nono ko yana so. To kuma aka umarce ta ga iya level ɗin da in yayi ta yaye, in ba haka ba kuma akwai matsala. Kamar yadda mai waƙe yake cewa annafsu katifil in tahmilhu shabba ala hubbir rida wa in tafatulhu yanfatumi. Ita nafsu ɗin nan kamar ɗan jariri take, in ka bar shi yana tashar nono sai ya zama matashi, ya je filin ƙwallo ya dawo, ya rugo da gudu ya ce hajiya zo in sha nono, ya sha nono ya tafi.
Yanzu ina za ka? Ɗaurin auren abokinmu ake, za mu je mu dawo. Eh to, saboda kaka dawo baka sha na rana baka ce zan je gidan wance kaza. In ya dawo kila da ma ya nufi can. Maman mu ta zo da ce eh to, sai ya shiga gandar gandar. Ya je ya sha nono ya fito. Ya ka gani? Wannan zai kyau. Ana bikinsa an tafi ɗaurin aure. Sai ya rugo ya ce na je na sha nono na dawo. Shi fa ake ɗaura aure, ango ne. Har ya aure har ya fara ya'ya shi ma. In za a bar shi hakan zai rayu. To kwatancen nafsi kenan. Idan ka barta baka tarbiyantar da ita, abin da yafi wannan ban mamaki da ban kunya shi za ta ci da gaba da yi. Kaga wannan misali na bayan Allah yayi. Ka gani ko? To shine yake cewa an umarce ka da ka yaye ta, ma'ana duk daɗin abu da take ji yanzu ka barta. Kaga an ce kowane yaro in ya taso yana ƙarami mugu ne shi, marowaci ne shi, mai son kai ne shi, ɓarawo ne shi, an lura menene ɗayan azalimi ne shi. Kowane yaro in ya taso, amma in ya ɗago bisa tarbiyya za a rinka zuban masa da wannan, a rinka zuban masa da wannan, a rinka zuban masa. Yawwa, butulu nake so na ƙarshe, butulu. Yanzu za ka siyo wa ɗanka alewa ka bashi, yanzu ka bare masa, sai ka ce ɗan ma nan taɓa ce ya juya butulu, kamar ba ka ga masa ba. Idan ɗan uwansa ya zo, ƙila ya koya koya ko ya saka a jihu, marowaci. Ka gani ko? To haka haka abubuwa kala kala. To duk wa'annan miyagun ɗabi'un da Allah yanzu in babban mutum ya taso da ita, ya yi sa a rayuwa, ya ci riba rayuwa. Me yasa ake so a rabu da ita tun ana ƙanƙanta? Yana wannan ɗan ƙaramin ba ruwan Allah da shi, ba alƙalami a kansa. Amma a hankali ake sassaƙe masa kafin alƙalamin Allah ya hau kansa, ya gane sharri, ya gane da ba sharri ba. Na san nan makarantar yara suna zuwa karatu. Zainab da ta je take tambaya wai waye me waye watakila. Ana watakila? Wai wala kiri. An ce masa mata yana ƙarya wala kiri zai jibi kayansa. To yana ce mai ƙarya an ce watakila zai jibge shi a kabari. Ita watakila shi zama in ma za mata magana an ce watakila. Akwai wata kwanaki wata FM da ta rasu. Ko da aka sawo da nan daidai lokacin fitar rai. Sai nake na kunno na nuna mata. Na ce to kin ga wannan watakila ne yanzu zai tafi da ita. Har ai unguwa ta je maƙota take kira, ku zo ku je ku gani gidanmu, watakila ya zo zai ɗauki wata. Wa ba lura ba, wala gidi zai tafi da ita, wai haka take ta zina ce watakila ne ya zo. To kaga irin wannan kenan. Kaga tana ƴar ƙarama ta san waye wala kiri. Ko tunda duk da Azra'ila ne mai ɗauka, amma dai ita wala kiri tunda an ce mata dai a kabari ne zai da kima ne kawai ita watakila yana duka. To saboda haka da ta yi abin kace Zainab watakila fa baya san wannan. Sai ta ce wai a ina yake? Na ce yana nan da ke yana ganin ki. Sai ta shuru duk inda take ita kawai tunanin ta watakila. Ko ba ka lura ba, watakila. To kaga irin wannan ai tarbiyya ce ko? To idan ana badawa mutum ya dora kansa tun yana ɗan ƙaramin yaro ya riƙe ta, to wanda take jin tsoron sa tana ƙarama na haka mutum har ya mutum ya girma yana babba, amma watakila yana da Ubangiji. Shi watakila ɗin ko? Wala kiri ko watakila shi wala kiri yana da Ubangiji. To a sannu za ta gane ashe shi ma sa shi ake. To wanda yake sa shi ɗin nan ko ya yake shi kuma, a to shi ma watakila tsoron sa yake ji. Watakila shi ma yana tsoron wanda ya sa shi wannan aikin. To kaga gaba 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 sai ya zamo tarbiyya ta yi yanda ake so. Shi ke cewa fa in ahamaltaha, idan ka sake ta wawai, shine ahamaltaha, ka nuna mata halin ko ka kula ita nafsu. Yace sharradat, za ta yi tasharrudi, shine abin da ya shafi tsaurin kai. Kamar a ce mutum ne yana da jayakka ko sai ta haihu, ɗan ya taso har ya shekara 3 ba a taɓa hawa ba. Ɗan jaki ya shekara 3 ba a taɓa hawansa ba, ɗauɗau sai dai bu'o a baya, ya radda wani ya ce zai hau shi. To wannan irin tawayen shi ake cewa da sharradat. Amma da ana ɗora masa kaya fa in yana ƙarami, ka gani ko? To wannan kenan sharradat. Ko a haifa ma awaki baka taɓa ɗaurewa ba, rana tsaka sai kace za ka ɗaure su, ka za su a igiya, ya ka ni kan ka tattaro su, sharradat. To haka haka irin wannan. Sai kuma me wajen mahat, kuma har wala wajen mahat shi kuma kaman doki.
Idan mutum yana da doki tun da yake ko ragama ba a taɓa samun ba, balle linzami, sai da ya shekara wajen 10, rana ɗaya sai ka zo da shi za ka sa masa linzami. Ya gani dokin da ba taɓa sa masa linzami ba, sai ka zo ya wajen shekara 10 ba taɓa hawansa ba, sai ka zo da linzami za ka sa masa. Wanda ba taɓa sa linzami ba za a ce an taɓa hawansa. To shi kuma jamma hat kenan, ya ƙi in ma an sa ba zai ji shi ba, saboda mahaukaci ne ma bai ma san me yi ba. In ma ka sa ma ba ma jinsa zai ba, hauka kawai za a yi. Balanta ne ragama wanda ake sawa a nan, igiya ce kawai za a ɗaura a nan ɗinsa a ja ta baya. Kaga to kaga tarbiyyantaccen doki kenan, shine ragama take yi wa. Ka gani ko? Saboda amma idan ya zama tana cewa gagararre ne, linzamin ma wani bai ji, zaka an ce ai mahaukacin doki, wanda ga ana ja bakin yana jini amma ba zai tsaya ba, ba ma ya ji, ya ci laina. Ka gani ko? To duk mahaya doki sun san wannan. To jamman har shine wanda zai ƙi ko amma an sa linzamin ba zai ji ba, ko kuma ba ma zai yadda a sa ko sa. Sai da ya girma shekara da shekaru ya zama narkeke, sai a zo a ce za a huda masa hanci, a sa masa asirka, a horar da shi, a fara noma da shi. Yaya ka gani? To irin wannan kenan. Ya ce falam tazfar biha ba'da zalika. In ka batta yayi sharradat a matsayin jaki, wajen mahad a matsayin sa, ya ce falam tazfar biha ba'da zalika, ba za ka taɓa morata ba. Sa jaki yanzu ya zama na dawa, kaman inda aya ke ce mana nan nau'in masu gudun annabawa ko masu wa'azi masu faɗa gaskiya, ka annan humurun mustanfira, mustanfira ko mustanfara. Mustanfara da wasali sama ita ce wadda daman jakin dawa ne a dawa aka yi shi. Mustanfira ita ce irin wannan ta gida wadda haka kawai aka bata ta sakata ta har ta watse, to ta fita dajin fitina. Ita ce mustanfira, ita ce tawaye ta da kanta, ita ce fa'ila. Mustanfara kuma daman a daji aka yi ta. To kaka ma wannan ne. To shi ma ɗan adam in ya zamo ba a tarbiyyance shi ba, duk wannan nau'in dabbobin ya fi su rashin imani. Duk wannan nau'in dabbobin ya fi su rashin imani. Ka gani ko? Ya fi su rashin imani, balantane kuma mutum. Ka gani ko? To shine ake kwatanta mana saboda kar a zama haka. Inda ba dan lalacewar nafsu ba, me zai kawo mutum ɗan uwansa ba laifin tsaye ba na zaune ya kashe ya ƙona, irin abin da Buhari la'anatullahi alai da Buratai da duk kabinin ɗinsa suka taimaka musu wajen yaƙa harka. Me muka yi musu? Har yanzu ba su da hujja. Amma saboda rashin wannan tarbiyyar sun zamo mafi sharrin dabbobin daji. Abin da suke yi, in ka ce masa ma dabbanci, ka cuci dabbobi, domin dabbobin daji ma ba sa irin abin da su Buhari suke da kuma waɗanda suka bari yanzu a ƙasar. Me ya ja ƙasar ta zama haka? To shine wannan batu. To sai ke cewa a wa illa zamtaha bitawbiki, amma idan ka lazimce ta bitawbihi ta hanyar kwaba, shine tawbihi, suka aya abu in yayi ma ka gwada bai ba, ko balantane ko in bai ba, horo. Ai za ga mutum yana da sa ko doki ko jaki yana tafiya ma, amma ba zai wuce buga ma kafa ba ko haka. Saboda mene? Amma inda zai bashi ba, tun da ya hau bai ce komai ba, ko tun yana tafiya zirgir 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 zai da yana sagwado sagwado sagwado, kila ma wani wannan in ya gashi ya tsaya ya fusga, an tsaya an ci, in ya ga wasu dabbobi ya shiga cikin ta an yawo tukunna nan duk kana kai. Gani ko? To shine da yake cewa in lazamta kuma bitawbih, idan ka lazamce ta ta hanyar kwaba wal mu'ataba da zargi, in za ta yi abu mai haka, ka zama mutum ko kan doki yake ko jaki, in ya gano ƴan uwansa dokuna ko zai so ya dan waiwaya ko ya tsaya a ce za a dan yi ko haniniya, sai ga kai, sai ga ya ci gaba. Saboda me? Ba buƙata, akwai abin da muka sa a gaba mu yanzu, ba yayin ji muka to ba. To shine abin da ya shafi mu'ataba. Kanat nafsuka hiya nafsul lawwama. To in ka lazamce ta, to za ta zama nafsuka nafsul lawwama allati aqsama Allahu biha. Za ku ga alif ya cinye ko? To wadda Allah ya rantsuwa da ita na Allahu ɗin nan, kada wani ya ce aqsama lillahi, aqsama Allahu, ban sani ko na ku alif din bayana nan biha. Ka gani ko? Warajauta An tasiran nafsu mutma'innatan, ka gani ko, mada'uwatan ila an tadkhulu fi zumrati ibadillahi radiyatan maradiya. Kuma kaso an tasiran nafsu din taka ta shiga, ta kasance almutma'inna, nitsatsiya, almada'uwa, wadda za a kira ta, ila an ta da kula cewa ta zo ta shiga fi zumrati ibadillahi, cikin zumra na bayin Allah, radiyatan, tana yardajiya, maradiya, a bayar jewa. Ma'ana an kai wa ranka haka, ka lazamci ba ta horo, za ta kasance mai zargin kanta, shine nafsin lawwama. Yanzu ta kanka kake ba ta wani ba. Idan ko ka zama haka, ka gani ko, to shine ya ce warajauta, to lalle ka sa ran ko ka zaci an tasiran nafsu din ta kasance mutma'inna, nitsatsiya, almada'uwa, wadda za a kira ta ta iya amsa, ta gane an kira ta, ila an ta da kula a ce mata shiga abin da ya shafi zumratu ibadillahi radiyatan mardiya. Kamar wajen ɗaukar rai, idan mutum ya kai gargara daidai kamar ita wannan da ta rasu ɗin, sau da yawa sukan ganin kamar wannan nau'in mutuwar ta ɗin kamar akwai tunziri, amma ba haka ba ne ba. Wannan abin da take yi ba a jin sautin, ƙarshen ta ma la ilaha illallah take da zikiri. Ko kaɗan mutuwa da bai da nau'i ba, amma dai wa'azi ne, amma dai ba ta kama da mutuwa waɗanda ba su cika da imani ba. Ka gani ko, in ka lura goshin ta ma yana gumi, kuma haka manzo Allah ya ji alamun wanda dan aljanna in zai rasu goshinsa yana gumi da sauransu. Amma dai wa'azi ne, mutum in ya gani abin zai baka tausayi. Allah yana cika alƙawari ga bawansa, inda wanda ya sai taimaka masa ya zo taimaka masa. Wannan shine yanzu Allah ya bayyana ga bawansa irin wanda yake cewa ɗin nan ga dangi ga waye, amma ba abin da za su iya. An kai wannan gargara, kuma kai ma ka san wannan gargara za ta iya zuwa. Ka gani ko, yanzu ɗauki hotonta da take wannan abin, ka ɗauko hoton wannan ɗan uwan na Husainiya da yake assalamu alaikum ya rasulullah, assalamu, kaga shi ana jin sautin. To ka ɗan auna ka gani, ka gani assalamu alaikum ya rasulullah, haka ya cika. Ka gani ko, to daidai wannan lokacin kamata ya a ce ana ambatan Allah ne lokacin da wannan take wannan gargara. Mai ɗaukar nan ba ce aiki ba, ba kamata ya rinka ce Allah ya baki sauƙi ba, sai ta riƙe ta rinka faɗa, saboda ita na cikin ɗimuwa yanzu. Sai ta riƙe Allah ya baki sauƙi ɗin ta dinga maimaita. Kamata ya rinka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullahi, sai ta cafa duk abin da zai sai ya tafa ta riƙe kuma sai ta maimaita har ta shiga cikin kabarinta. Yasa ba a san kamar kwanaki ma mun yi magana nan a nan, ina ga irin wanda bai san me yake bai zauna kusa da mamaci ko wanda ya kai gargara. Da an kai gargara wani ƙwallo a ce ya shiga uku ya lalace, shi ma ya riƙe ya dinga ya shiga uku ya lalace. Ko Allah ya za ka yi mana haka in ka ɗauke wani ya targe shi ma ya ta maimaitawa. To ba a san kwata-kwata in ba kalmar la ilaha illallah Muhammadu ka faɗa wa mutum, ka ba shi remote control mai kyau in aka kawo wannan gabar. To kaga wannan kenan daɗa misali ne nake kawo mana. To za a ce ya ayyatu hannafsul mutma'inna, ya ke wannan rai ki samu nutsuwa, ba ki da damuwa. Irji'i ila rabbiki, ki koma wajen ubangijin ki, radiyatan maradiya, kina yardarjiya a bar yajjewa, ko radiyatan kin yadda, ma'ana ki ji yanzu mutuwa kin shirya mata, kina farin ciki da tafiya lahira. Maradiyatan a bar yarjewa wajen Allah madaukakin sarki, ki shiga lahira lafiya lau, ba wani matsala. To wace irin mutuwa muke neman ba nan ba? Duk cikin mu na wanda ya san yanzu nan in ya cika ya cika da imani, mutum nawa ne bai zai tafi lahira ba yanzu, musamman wannan rayuwar duniyar da muke ciki ta bala'i. Mutum nawa ne da ya halarta a roƙi mutuwa, mutum nawa ne yanzu ke addu'a sabar duniya? Ka gani ko? To wannan shine dada sai ke cewa fala taghfal an tadhkiriha wa ma'atabatiha, kar ka magana wajen tunatar da nafsu ɗinka wa ma'atabatiha da kuma kwabarta da zarginta. Wala tashtagil bi wa'azi gairika, kar ka shagalar da kanka da yi wa wani wa'azi, shagalar da yi wa kanka wa'azi. Ka shagala da wa'aztar da kanka ba wa'aztar da wani ba. Malam tashtagil awwalan bi wa'azi nafsika, matuƙar baka shagala ba da farko da yi wa kanka wa'azi. Laqad abin kar ka shagala da wa'aztar da waninka da abin da kai baka wa'aztu da shi ba. An lura da wannan shine abin da wannan gurin yake gaya mana. Ka gani ko?
Laqad awha Allah ta'ala ila Isa, haƙiƙa Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Isa salamullahi alaihi, yake ce ya ibn Maryam, ya kai dan Maryam, il nafsaka, kai wa kanka wa'azi. Shine iz allura fi'il am, kai wa kanka wa'azi. Fa in ta'asta fa idin nas, in ka wa'aztu to sai kai wa mutane wa'azi. Iz nafsaka fa in ista'asta, kai wa kanka wa'azi, in kanka ta wa'azu, nafsu ɗinka in ta wa'aztu, to yake cewa fa izin nas, to kai wa mutane wa'azi. Wa illa, in ko ba haka ba, fastahi minni, Allah ce ka ji kunya da. Kullum da wannan magana, kai wa kanka wa'azi, in nafsu ɗinka ta wa'aztu sai ka miƙe kai wa mutane wa'azi. In ko nafsu ɗinka bata wa'aztu ba, Allah ce to ka ji kunya ta, domin za ka je kana faɗin abin da ba haka ba kenan. Kullum da wannan magana shi kenan. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim, Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin littafin sa mai karamci, wa dhakkir, ku tunatar, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tunasarwa tana amfanar mu'minai. Kun lura? To wa dhakkir, hatta wa dhakkir nafsaka ɗin nan, ka wa'aztar da kanka. In dai zaka yi wa kanka wa'azi, in dai mumini kake za ta ɗauka. To in kuma ta ɗauka, to insha Allah, kama a ce ka ɗauko wuta ne ka hura a gidanka ko? In ka ɗauko wuta ka hura ka hura, ka samu garoshi, a ina za ka samu? Ga wanda ya riga ya hura shi ta samu garoshi, shi ne zai iya baka. Kai kuma da ka ɗauko garoshi, wani ce ba na garoshi, ba sai ka hura ba, yaya? Kaga ba zai yiwu ba. Amma in ka je ka hura kai ma ta zama, sai ka ce zo ka ɗauka, to na hura ta taru. To haka ake so shi ma wa'azi, ka fara yawa kanka, in ka wa'aztu sai ka fitar. In ba ko tsaya mana nuna.
Malam, za mu yi ma'ataba nan.
Na?
Za mu tsaya mu bibi.
To shi kenan. To kaga Malam Haruna ya fara ne yanzu ko? To saboda haka bari mu ga fa alaika ayyuhal, yawwa dai daɗin tashi, ka gani ko? To shine. To sai mu maimaita almu'ataba, zargin kai. Ayyuhal insan, ya kai mutum, inna a'ada aduwaka, ka sani mafi abin nan maƙiyin da ya fi kowa ƙinka shine ce nafsuka allati baina jambaika, nafsinka da take tsakankanin geffanka biyu. Wa qad khuliqat, ita an halicce ta ne amaratun, mai umarni ce bisu'i da mummuna, mayyalatun, mai karkata ce ila sharri, zuwa ga sharri, farraratun, mai guduwa ce min alkhairi, daga aikin alheri. Wa umirta, kai kuma aka umarce ka bi tazkiyatiha, aikin da Allah ya baka kenan. Ga yanda yayi ta, kai kuma yake so ka gyara ta. In ka gyara ta to ruwa ta sha, in ka lalata to dada. Ka gani ko? To shine shi yake cewa bi tazkiyatiha, ka tsarkake ta, wa taqwimiha, ka saita ta, ka miƙar da ita, wa qaudiha, ka kuma daure ta ko ka kora ta, bisa lasilil qahari, da sarƙoƙi na rinjaye na fin ƙarfi, ila ibadati rabbiha, wa qaudiha fi ibadati rabbiha, ila mai ma'ana fi kenan. Wannan kuma saboda security na ilimi shi yasa ake kawowa. In mutum bai yi karatun huruful ma'ani ɗin nan ba, sai a dinga dirka shi da ƙasa ko ma a ta rigima da shi. Wannan ta kawo idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Menene ma idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi, min al marafiqi ne ila mai ma'anan min. To wannan shi ba fage ne mai girman gaske. Allah ka kama lokacin da makarantar nan namu za mu sa wannan littafin da irin karatun ɓangaren su balaga da ayi da sauransu nan. Wani lokacin kiri-kiri na ganin wani abu sai na taɓa nan zan taɓa saitin wani, bari mu ƙyale wannan karatun. To huruful ma'ani ka gani ga ta ila ce a wajen, amma fi ce za ta aiki. Ila ce a wajen, mim ce za ta aiki. Wani kuma za ga min ce a wajen, amma ila ce za ta aiki. Haka kuma me yasa ake haka? Saboda dole ka je makaranta. In ba haka ba mutum yana zuwa ya karatu, in dan hauragiya ne bai je makaranta, bai duka gaban malami ba, shi kenan. Eh, a ce kai wannan kaji fa abin da yake ce yi mana. To kana nufin masu wanke hannu sai haka ba su je makaranta ba? In ba sun je makaranta, sun je makaranta waɗanda ba su je makaranta ba. Ko kuma bayan sun je makarantar su kuma sai gina makarkata, sai suke karkatar da haka ne. Sun je makaranta, bayan sun gama makaranta sai suke gina makarkata. Kaman yaya? Ka gani ko? A fatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna.
To yan makarkata ne masu gina makarkata, su ne zai karkatar da al'umma annabi daga asalin sunna, kuma sai da zai garance ta, sai suka samar da tasu a ciki. To yan makarkata kenan, kun lura? To shine. To saboda haka wannan muna kawo ma'anan ne saboda mu rinka riƙewa. Wa bi man iha, an umarce ka har wala yau da hana ta an shawata ga abin da ta ga dama, duk abin da take so, to ba komai take so zaka batta ba ta yi. Ka gani ko? Wa fitamiha, da kuma yaye ta, tsame hannunta, Allah zatiha, daga abu da ta saba tana jin daɗi. Nafsu ɗinka ta saba ta ga tana gulma, eh, to dage ka hana ta gulma. Nafsu ɗinka ta saba ta ga tana cin abu ko ba nata ba ne ko ba na halal ba ne, eh, hana ta, ta tsarkaka iya halal ɗinta. Nafsu ɗinka tana son kaza, tana son magana da mata, eh, hana ta. Nafsu ɗinka tana son samartaka, ba aure za ka yi ba, yaudara, eh, hana ta. Nafsu ɗinka tana son buɗe page ga su nan kala kala da ake da su na batsa, eh, ta saba, eh, kullum bata yi ba tana jin zafi, eh, to ya dage ka saba ka hana ta a hankali. In kullum tana buɗowa sau uku, dage ka ta dawo sau biyu, ana nan ana nan, dage ka ta dawo sau ɗaya, dage ta rinka fashi, dage da wata rana shikenan, shine fitsam. An lura? To shine. To sai ke ce mana an umarce ka da fitsam hayayata anil allazatiha, daga abubuwan da na jin daɗi da ta saba da shi. To sai kuma wannan abu jin daɗin da ta saba da shi Allah bai yarda da shi ba, to sai ka ba hankali kaga ka yaye ta, kamar yadda uwa take yaye ɗanta daga nono. Fa in ahmaltaha, in kuma ka sake ta, shine ahmaltaha, ma'ana ka sake ta, me yake cewa sake ba kaidi, ko ka bar ta wawai. To yake cewa sharradat, to yanzu za ta yi tawaye, ba a taɓa hawa da jaki ba a ce za a hau. Wajen mahat, za ta yi tawaye daga ninzami ko sarrafawa. Wannan nau'in duk sai ku riƙe shi. Ka gani ko? Shatu sharida, bijirarriya akuya da ta zama juya tana nema ta koma cikin bareyi. Duk nau'in dabbobi wanda suke na gida su suke zama sharida, kuma wanda ake amfani da su da wani abu da za a ɗaura musu a rinka sarrafa su, sai aka bari har suka riƙa ba a fara ɗaura musu wannan abun ba, su ne ake kira da tajammuhi, jammahat. Ka gani ko? To shine. To wannan nau'in sai mu lura da su. Falam tazfar biha, to fa ba za ka taɓa sarrafa ta ba, za ka ci nasara akan ta ba, ba da zalika, bayan haka inda ka bari ta wuce lokacin da ya kamata a mata. Wa in abin nan, wa in lazamtaha bitawbiki, amma idan ka lazimce ta hanyar kwaba da hantara, wal ma'ataba da zargi, kanan nafsuka hiyan nafsin lawama, to za ta zama mai zargin kanta. A gani ko? Kamar ɗa ne ya ga duk abin da ya babansa sai ya rena masa. To wannan duk tafarki ne na horo, kamar da kake a nafsu ɗinka, to kuma haka za ga mutum yana wa 'ya'yansa, duk abin da ya yi to zai rinka rena masa, saboda mai so yake ya faka na nagarta. Ka gani ko? Ballanta ne ya je abin da ba daidai ba, wai ka gani ko? To shine. To in ana yi za ta zama mai zargin kanta, allati aqsama Allahu biha, wadda Allah ya rantsuwa da nafsul lawama. Wa rajauta, kuma ka sa rai ko ka sa rai an tasiran nafsu, nafsu ɗinka ta kasance mutma'inna, na tsatsiya, almadaquwa, wadda za a kira ta ila anta da kula, a ce mata fadkhuli fi ibadi, fi zumrati, cikin zumran ibadillahi, bayan Allah, radiyatan, yardajiya. Ma'ana lahira za ta, amma yanzu tafiyar ta mata, ya zamo ranar tafiyanka lahira ita ce ranar farin cikin da baka taɓa irinsa ba a duniya. Allah ka azurta mu da wannan. Ka sa ranar tafiyar mu lahira ita ce ranar da za mu yi farin cikin da tun da ka yi ba mu taɓa yi ba. Ka taimake mu don girman Annabi Muhammad da iyalansa tsarkaka. Ka gani ko? To shine maradiya, yardajiya, kuma can inda za ta ana maraba da ita, barka da zuwa, sannu, mun daɗe muna jira, tunda aka ce ga kunan tafe muke ta shirye-shirye, sannu sannu, ya suwa ne, ya suwanci, ana nan dai a gwagwarmaya ko ya ce ai zuwa na ana nan an dage wa na fa kai na kan daɗe ban gan shi a wajen furo, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai wanda ya isa kuma wanda yake da dama shine mai zuwa daga lahira ya magana. Ka san ita ma can fa isa ce, dama ce, wanda zai iya zuwa a ruhi ya samu dan uwansa ya ce wani kana kaza kana kaza, ka daina kaza, wani a bar kaza a bar kaza. Dama ce za ta yi mutum ya zo gidansa ya ce a yi masa addu'a. Dama ce, dama ce, wanda bai da irin wannan dama ba zai taɓa Samun sa ba. Na taɓa ba mu labarin fadar bege ko Allah ya ƙara masa yarda da kusanci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Akwai wani babban masoyinsa dan buraza ne almajirin malam Zakzaki. Radda fadar bege ya cika kwana 40 da rasuwa, sai da ya ma buga sitika yake rabawa, kuma har ne yana duti a markaz. Yace wata rana bayan an yaka 40 ɗin ko da ɗaya ne, yana zaune yana duti ƙofar markaz ta Katsina a mafarki, sai ga fadar bege zai ce, "A mai gida, a ce ka rasu." Yace gaske ne. Ya ka? Yace ai ko aka yi an binciki aiki na komai yayi, amma an ce ba ni da wilaya da malamin ku malam Zakzaki. Aka ce in zo ka kai ni wajen Malam Yakubu, ya kai ni wajen malam Zakzaki. Fada mai yafa mawaki ya ce ya je ba wilaya amma aikinsa ya yi. Jama'a, arzikin wa ya ci? Arzikin wa ya ci? Ya yabi manzon Allah sallallahu. To kun ji amsa an bamu. Makon ya ci arzikin man kuntu maulahu. Ka gani ko? Ba da bai ya yarda da manzon Allah maulansa ne. Har ya je lahira aka ba shi dama. Kila wani in ya zo ne ce ka jo in shi a san ce wai fada mai ya dawo duniya ya sabunta takardu. Eh, haka ne, kuma ya ci arzikin Annabi Muhammad ne. Annabi Muhammad ya yarda da shi ne. Shi yasa ya dawo da shi, ya ake cewa kare over. A buga masa tsambi. Ya ce da zai ƙara masa magana, ya ce sauri nake, ƙaramin lokaci aka ba in koma. To ya ce ya kai yana haɗa shi da mana ya shi kuma sai farka. Ko ba ku lura ba? To kun wannan aya ce mai girman gaske. To amma mu yanzu sai gashi Allah ya mana ita. Me ya gyaran mu? Mu tsaya mu yi nan Allah. Ko shine gyaran mu kawai. Ka gani ko? To shine sai yake cewa falata ga fal'anta da kiriha, kar ka rabkana wajen wa'aztar da ita me nafsuka wa ma'atabata da kuma rena mata abin da ta yi. Duk ƙoƙarin ka kar ka yadda ka jiga kanka sai ujubu kuma ya shige ka. Wala tashtagil bi wa'azi gairika, kar ka shagala wajen yi wa waninka wa'azi. Malam tashtagil, mutukar baka shagala ba awwalan da farko bi wa'azi nafsika, in kai baka wa'azi da abin da zaka wa'azar baka kai. Laqad aw Allahu ta'ala ila Isa alaihi salam, Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya ce masa ya bani Maryam, ya kai dan Maryam, iz nafsaka, ka wa'aztar da kanka awwalan, amma ba awwalan din ana ni ne ka a sharhi. Fa in ista'atta, idan ka wa'astu, fa izin nasa, to yanzu sai kai wa mutane wa'azi. Wa illa, in ko ba haka ba, fastahayi minni, fastahayi minni, ka ji kunyata, inji Allah. Jama'a mu kalli maganar nan da kyau. Ka ji kunyata, inji Allah. Ashe kaga mara kunya ne dan mursisi ne zai zo rinka faɗin abin da Allah ya ce a yi, shi kuma bai ma haɗa hanya da wannan abin ba. Ka gani ko? Wa qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim, Allah madaukin sarki ya faɗa a littafin sa mai karanci, wa zakir, ka wa'aztar, awwalan nafsaka, shi ma nan babu nafsaka din. Ka gani ko? Fa inna dhikra, domin wa'azi, tanfa'ul mu'mini, tana amfani da mu'mini. In dai mu'mini ne kai kada ma za ka yi wa kanka wa'azi, to za ka wa'azu. In ka wa'azu kuma har wala aka ce ka isar, tallace Allah ya baka, shi ma mumini zai amsa maka, ba a ce ma kowa zai amsa ba, ko kai din ka wa'azu. To daɗa wannan shine insha Allah za mu yada zango a nan, da fatan in Allah ya kai mu gobe lafiya, yanayin gari ya bada, to za mu zo mu zauna mu ci gaba da karatunmu. Kuma kamar yadda nake cewa ai afuwa, goben za ta kasance ita ce uku na rasuwar su Malam Adamu Tsoho Jos, kuma ga ta Juma'a, to kaga sai ya zamo mun yi amfani da ita wajen addu'a ko kuma a jiya da aka binne shi ita ce daidai ranar da aka binne mahaihuwar su Said Hafizahullah. Ko na ga wani rubutu ma da an ce kamar ko su Said ne suke da kansu, kuma dai alama ta gwada haka cewa yau 20 ga watan Muharram ta yi daidai da ranar shahadar Imamu Ali Zainul Abidin salamullahi alai, kuma ta yi daidai da ranar rasuwar mahaifiyarmu Hari Jamo Gidaɗo. Sai sa kuma ya ce Salaha Muhammad Gidaɗo. An lura? To magana ta yi kama da mahaifiyarmu, kuma gurin ɗin ba sunan sai da ba da masu ba ne. An lura? Ya zama wasu sai kawo batu na wannan. To kaga Alal aƙalla goban duk addu'a da za mu yi ita ma har da ita sai da Salaha din.
Insha Allah.
Rahama Allah tabbata a gare su. Ita jiya cifci shekara 10 da rasuwarta. Kaga yau shekara 10 da kwana 1, gobe shekara 10 da kwana 2 ko shi kuma Sheikh Adamu Tsoho Jos gobe kwana 3. Allah ta'ala ya yarda da su ya ba mu albarkacin su, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya kiyaye.
To insha Allah ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah arju ila Allah. A'udhu billahi sami.